Ya kamata a yi wa mazan Daura wa'azi. Ya kamata a yi wa me? Mazan Daura. Ina mazan suke? Yawwa. To suka ce ya kamata a yi wa mazan Daura wa'azi akan cewa ba sa ba da kuɗin kitso, ba sa ba da kuɗin ƙunshi, ba sa ba da kuɗin kwalliya. Saboda gaskiya mu mazanmu a nan suna da mugun rauni ta wannan fuska. Sai ta ce amma wasu daga cikinsu ba da yawa ba suna ɗanyi. To saƙon anan shine, kun ga kuna kuka ko duk muna kuka cewa iyalanmu an samu matsala sun lalace. Yanzu yawan koke-koke da ake yi akan lalacewan iyali da rashin ladabi da biyayya na iyali da rashin ainihin yin aikin ya kamata na iyali ya yi yawa. Mashakil usariya, matsaloli na iyali sun yawa. Sai muka yi musu magana, cikin matsalolinku kuma akwai ƙazanta. Muka musu magana lakcan da muka yi akan adon mata ne a musulunci, da adon da ya halatta su yi da adon da bai halatta ba su yi. Muka gyara muku su, muka ce su kyautata muku. Kuma na tabbatar in matarka ta zo, in Allah ya so yadda, sai kaga canji akan zamantakewar da take yi da kai, musamman a babin tsafta. Mun ce su yi wanka, mun ce su yi kitso, mun ce su gyara gashi, mun ce su yanke farce, mun ce su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. To shine suka rubuto, matar da take zaman aure ba ta da sana'a, ba ta da aiki, ina za ta samu kuɗin man da za ta gyara gashinta? Man gyaran gashi kaɗai yanzu wani man wallahi ya kai 5,000. Ina za ta samu turaren da za ta zuba a jikinta? Ina za ta samu kayan da za ta yi wa kanta kwalliya da ado? Ɗan kunne, sarƙa, gazal, hoda, wacece wacece. Ta ce ba kwa bayarwa. To tunda ba kwa